Cashewa a gidajen shaƙatawa na Abuja kamar haka. Nan ma tana cashewa ne tare da ƙorafin cewar ita kaɗai ta san irin halin da take ciki na irin abin nan da 'yan magana ke cewar rana zafi inuwa ƙuna, saboda kyararta da ake yi akai-akai. Ba da jimawa ba ne kuma da yin wannan ƙorafi aka tsinci gawarta a gefen babbar hanyar Mabushi zuwa Katamfe a nan birnin Abuja.
Ku kasance da tashar Mai Biredi TV domin samun bidiyoya masu ɗaukar hankali, nishaɗantarwa, ilmantarwa tare da faɗakarwa. Ku danna mana subscribing Mai Biredi TV tare da Ahmad M. Jalo. A sha kallo lafiya.
You dey insult me o, you dey type nonsense. Eh, go find better work to do. Go no go find work to do. You dey mad, you dey mumu.
Abuja Area Mama kenan ke korafin yadda ke cewar ana cin zarafinta tare da hantararta bisa yadda ta zaɓi ta tafiyar da rayuwarta. Asalin Abuja Area Mama namiji ne mai suna Ifeanyi da ya canza halittarsa zuwa mace kuma ke tafiyar da rayuwarta a matsayin mace, kuma take taka rawa sosai a kafafen sada zumunta musamman TikTok tare da cashewa a gidajen shaƙatawa na Abuja kamar haka. Nan ma tana cashewa ne tare da korafin cewar ita kaɗai ta san irin halin da take ciki na irin abin nan da 'yan magana ke cewar rana zafi inuwa ƙuna, saboda kyararta da ake yi akai-akai. Ba da jimawa ba ne kuma da yin wannan korafi aka tsinci gawarta a gefen babbar hanyar Mabushi zuwa Katamfe a nan birnin Abuja. An dai samu gawarta ne da raunuka sosai a jikinta, kuma jini na zuba daga jikin nata, sanye da kayan mata da kuma kitso a kanta. Ko da na tuntuɓi mai magana da yawun 'yan sandan birnin Abuja, Josephine Ade, ta shaida min cewar tuni kwamishinan 'yan sandan birnin ya ba da umarnin kaddamar da bincike don gano musabbabin mutuwar tata. A saboda haka ba ta son ta yi riga malam masallaci. Mu jira har sai an kammala bincike sannan ta mana ƙarin bayani a gaba. Duk da haka na tambayi masanin tsaro Dr. Yahuza Ahmad Getso ko menene tunaninsa akan abin da yake jin yasa aka yi wa Area Mama kisan gilla?
Da yake kisan gilla a Najeriya ya zama ruwan dare, kisan da aka yi wa ita Abuja Area Mama na iya zama mai alaka guda uku, ya zama mai harshen damo mai guda biyu. Kasancewar ta 'yar gwagwarmaya, za mu iya cewa a cikin rubuce-rubucenta da abubuwan da take gudanarwa tana ƙoƙari ne na ganin cewar wato an bar dan adam ya rayu yadda yake so ba tare da an takure shi ba. Za mu iya kallon alaka da cewar tana gudanar da waɗansu abubuwa waɗanda addinan da muke bi gaba ɗaya na Musulunci da kuma na addinin Kiristanci ba zai iya karɓar abubuwan da take gudanarwa ba bisa ga tunanin addinin da kuma ita nata tunanin yadda take gudanar da shi. To wannan na iya sa waɗansu masu tsatsauran ra'ayi ya sanya hakan ta faru. Sannan abu na uku, tana iya yiwa ya zama yana da alaƙa ne kawai da irin laifuka da ake aikatawa. Na tabbatar da cewar jami'an tsaron Najeriya za su yi mai yiwuwa. Muna nan zuwa wani lokaci za ka ji an zakulo waɗanda suka kashe ta.
Bincike ya nuna wannan shine karo na farko da aka samu irin wannan kisa irin waɗannan mutane. To ko shin mai dokokin Najeriya ke cewa akan ɗabi'u irin na Abuja Area Mama? Barista Yakubu Salebawa lauyan tsarin mulki ne da ke rajin kare haƙƙin bil'adama.
To dokar mu ta Najeriya ta haramta irin wannan ɗabi'u. To amma abin da za mu ƙara duba ƙarƙashin doka shine wannan wanda ya canza daga namiji ya koma mace, Abuja Area Mama, akwai haƙƙi na gwamnati da 'yan sanda a yi bincike a tabbatar da suwa suka aikata wannan laifi na kashe shi ko kuma kashe ta. To don aka yi wannan shine aka yi daidai bisa ga doka. Mun sani wannan ɗabi'a an haramta wannan, kuma mu ɗabi'a ce wadda mun nisanta, ƙazanta ce a wurin. To amma kuma tana da haƙƙi, dole a bincika, dole ya zama wajibi a san suwa suka kashe ta.
Barista Yakubu Salebawa. Yanzu dai abin jira gani shine yadda binciken na 'yan sandan Abuja zai kasance dangane da kisan na Abuja Area Mama. Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka, daga Abuja, Nigeria.